Ku kasance tare da sashen Hausa na
An kamo sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa akan mita 107 zango FM. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa tare da ku a sashen labaranmu na Hausa wanda ke zama bita akan wannan makon da ke shirin shuɗewa, wanda ni Jazuli Tsar zan gabatar tare da tallafin Mahmudu Usman a ɓangaren na'urori. A kanin labaran za ku ji cewa a cikin wannan makon ne ministan kasuwanci na ƙasar Nijar Abdullahi Saidu ya sa dokar hana ajiye ruwan fiya wata da na budo ga rana. Shin koya al'umma a ke kallon wannan doka? Yanzu haka da iskar gaza na dafuwa na ci gaba da karanci sakamakon yadda yanzu haka al'umma ke ci gaba da neman sa a cibiyoyin saida shi. Shin ko me ke kawo ƙarancin iskar gaza a wannan lokaci? A yanzu ziyarar da shugaban ƙasa yake a Nijar a shekaran jiya ne ya kai ziyara a sama kan iyaka da ƙasar Algeria, yankin da ke fama da manya-manyan matsaloli daga ciki har da matsalar tsaro. Daga yanzu gwamnatin Nijar ta umarci dukkanin ma'aikatanta da su ajiye takardunsu na aiki domin ta ƙidaye su. Hakan ya biyo bayan lura da aka yi wasu daga cikin ma'aikatanta gwamnati ba su da cikakken takardu a cibiyar adana takardun ma'aikata ta ƙasa. Yanzu ga labarin kamar yadda suke. Ministan kasuwanci na ƙasar Nijar Abdullahi Saidu ya sa dokar hana ajiye ruwan fiya wata da na budo ga rana. Shin koya al'umma a ke kallon wannan doka? A ƙungiyar nan a mai kula da amfani da kayan buƙatu na musamman a nan Maraɗi ta yaba wannan mataki a ta bakin shugabanta Abdu Danneto.
Alhamdulillah, sai in fara da godiya ga wannan minista, saboda ba tun yau ba kullum muna faɗi, muna ganin irin abin da yake faruwa, muna shakkun abin da wannan abin yake iya kawowa. Kamar misali, in muka ga yadda ake yin wannan ruwan na fiyawata, in muka ga irin yadda ake ɗauko waɗannan ruwa na budo, yadda suke shigo mana cikin ƙasar nan, saboda ba kowane ba ne ake kawo su cikin hanyar da ya dace. Irin yadda muke ganin alamar daga ina suka hito, kuma irin yadda muke ganin ana aza su ga rana, ita kuma rana ba abin da ta bari. Dangance da rana yana iya gurɓatar da ruwa. Dangance da rana yana iya ya sa ruwan su zama, maimakon su zama abin da za ka sha ka ji daɗi, ka sha su su zama illa ga rayuwarka. To duk ire-iren waɗannan abubuwa mun yi ta ganin su. Kuma inda Allah ya taimake mu, wanga da ya zama minista, tare da shi muka zanki wannan ihu muke ta faɗin abin da bai dace ba, sai yanzu Allah ya kai shi minista, kenan abin da ake gai yanzu sai ya zo masa gare shi, shine yake neman ya magani shi. Abubuwan suna da yawa wanda ya kamata a yi maganin su, amma in aka fara sai mu yi murna, sai mu Allah godiya, mun san da komi zai warware kuma za a taya daidai.
Kuna ganin al'umma za su karɓi wannan doka da hannu biyu, ganin yadda mutane masu sai da ruwan sanyi, masu sai da ruwan fiya wata, masu sai da ruwan budo sun saba ga aje su ga rana? Mutane suna iya karɓar wannan doka?
To ka san ita doka wajibi ce, kuma binta dole ne ga mutum. Saboda ita doka ta ƙasa in ta hito, in dai kana son ka zanna lafiya to ka bi abin da doka ta ce. Saboda mi? Saboda duk in ka ga ba a bi doka ba, to gwamnati ce ta yi sakaci, gwamnati ce ta yarda. Kuma muna ganin alamar dole ma abu ga dokai. Ka san abubuwan da ke da yawa. In na sa in maka nazari, sai in ka diba ka ga yadda mutane suke zuwa suna yin wannan rijiyoyin wanda da turanci ake cin forage. Yin su akwai ƙa'ida ta zuwa ka gina. Kafin ka gina sai ka sami izini, kuma sai an ga wurin da za ka yi ya dace ko bai dace ba. Amma ka gani yanzu mutane ba su da damar su je su yi wannan. Wasu kawai duk inda suka ga dama sai su je su gina su hiddo ruwa.
Kun saurari Abdu Danneto, shugaban ƙungiyar nan a mai kula da amfani da kayan buƙatu na musamman a nan Maraɗi. Yanzu haka dai iskar gas na dafuwa na ci gaba da karanci sakamakon yadda yanzu haka al'umma ke ci gaba da neman sa a cibiyoyin saida shi. Shin ko me ke kawo ƙarancin iskar gas a wannan lokaci? Akan hakan mun leƙa a cibiyar saida gas ta Ashka, kuma ga abin da Haruna Ibrahim mai kula da cibiyar saida iskar gas ta nan Maraɗi na Ashka Gas ke cewa.
Saboda akwai wani abin da ya kamata kan tunasar da junanmu, yadda wasu ba su iya lura da wannan abu.
Na farko dai lalle tana da period. Kuma sannan nake gani idan lokacin da kamar irin wanga lokaci ya zo wanda ake cewa ana samun pénurie, to akwai wani abu biyu da nake ni pour moi nake gani ya kyautu a yi lura da shi. Na farko dai consommation ɗin jama'a tana ƙaruwa yanzu.
Yawan amfani da shi.
Yawan amfani da shi. Tunda in ka diba ka maido shekaru 15 nan baya, za ka gani ko nan Maradi wanda ke amfani da gas nan sai in minority.
Ɗan kaɗan ne ba.
Ɗan kaɗan ne. Amma yanzu kullum za ka gani kullum ƙaruwa suke ta yi. Kaga kenan wanda nake gani yana iya kawo sabab na wani lokaci a ce ana samun pénurie. Abu na biyu kuma wanda ni ma na lura da shi, kamar wanga lokaci, lokaci ne na noman rani wanda ko nan Maraɗi ba a yi ƙarfi da shi ba. Akwai nan jihar Tawa ɗin nan wanda kai ka ce ma jihar Tawa kamar ba su samun gas. Tunda duk motocin su 'yan diesel diesel za ka gani daga Mada, daga Buza suna ta zuwa nan neman gas. Kuma duk yadda aka yi dole sai an zanki ba su. To wannan shi ma nake ganin shi ma yana daga cikin cause na ya kawo ƙarin cewa ana pénurie. Amma dai in ba wannan ba, saboda lokaci yana zuwa wanda za ka gani gas kuna iya ku ɗaura mota guda nan ta 2 semaines, 3 semaines ba ta ƙare. C'est la même population qui est là a Maradi, ba su ba ne suka taya su wani wuri. Wanda ke na Maraɗi suna nan. Yan ma wani gari da ke zuwa su ma suna nan. Amma da an zo wannan lokacin wanda kamar yanzu wanga lokacin wuce sai ka ga.
A nan a Ashaka a yanzu akwai gas ɗin ko kuma?
A nan a Ashaka ni jiya ma gas ɗin mai ƙare. Jiya na so a ce kun zo ga jiya ku da kanku ku gani. Za ku gani akwai, ana samun gas lokaci zuwa lokaci.
A cikin bayani ka ce nan gas ya yanke, yaushe a Ashaka za su samu?
To kuma yanzu muna centre biyu na gas. Muna da wannan, muna da Niamey wani centre Niamey. Kenan yanzu ko da an samu mota su masu gidajen nan ke iya diba su gani. In Niamey ta hin besoin mota za ta yi a can. In kuma aka ga a Niamey ba su da besoin za a bar mota nan. Kenan au fait, en réalité ba za mu iya cewa ba a rana kaza an samu gas.
Wasu na ganin cewa ƙasar Nijar bai kamata a ce ana samun irin wannan matsala ta gas ba, duba da cewa a shekarun baya wasu cewa suka yi iskar gas a sakin shi ake a banza. Me za ka ce kan irin wannan magana?
To wannan jita-jita ce wadda muke ta ji, mu ma muna ta gai kuma mutane na ta gai. Da akwai wani lokaci tun da nan muna ta samun visit ta ma'aikatan gwamnati wanda suka shahi fannin gas. Akwai ran da na samu curiosity wannan abu ya faɗo mana gare sai nake tambaya wai an ce ma gas ɗin na hasken shi ake ga daji yana taya shi. Suka ce wannan duk hira ce. Kamar wannan déchet ne ke hita. Kamar motar ka ce in ka zuba mata essence ka tada ta dole sai hayaƙi ya hita abun nan. To kuma da suka gaya mana wannan magana tun daga ran nan na gamsu da wannan hira mamma ko ka zo da wannan hira ba ni sauraron ka.
Wasu na ganin cewa wanga lokacin in ya zo watakila su masu gidajen gas ko saida suke yi idan sun saya maimakon su kama talaka su yi amfani da shi.
In an ce ana saida, ni dai pour moi nan dai mu ba mu saida. Ba mu taɓa ɗaukan mota muka ce mun saida ta. Ko sai guda mu taɓa. Kuma wani bai taɓa zuwa da wani, kamar mu ji jita-jita an ce akwai wanda ke zuwa ya zo ya sai tanki ya je ya kai shi wani gidan gas ko ya yi bidan kayan shi. Mu duka wannan babu shi.
Haruna Ibrahim kenan ku saurara, mai kula da cibiyar sayar da iskar gas ta nan Maraɗi mai suna Ashaka Gaza. A yayin ziyarar da shugaban ƙasa yake yi a Nijar a shekaran jiya, wato ya kai ziyara a Assamaka kan iyaka da ƙasar Algeria, yankin da ke fama da manyan-manyan matsaloli daga ciki har da matsalar tsaro, abin da ake ganin ba ƙaramin ƙoƙari ba ne a zuwan shugaba a can. Shama'una Isa Musa da ci gaban labarin.
Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tiani ya kai ziyara a garin Assamaka da ke kan iyaka da ƙasar Algeria. Hakan ya faru ne a ƙarƙashin rangadin da yake yi a cikin jihohi. Mutane da dama na ɗaukar wannan ziyara a matsayin jajircewa da kuma ƙarfin hali gami da wani babban saƙo musamman ga maƙiya wannan ƙasa. Duk da labarin da ya samu na kai hari a garin kwana ɗaya kafin ziyarar tasa, shugaban ya ɗauki matakin kai ziyara nan take a wannan yanki na ƙasa da ke fuskantar barazanar ta'addanci. A dandamalin gabatar da jawabi a gaban mazajen faman da ke hana idonsu barci don kare ƙasa, shugaban ya jaddada goyon bayansa da ma na 'yan ƙasa a gare su. Ba a nan kaɗai shugaban ya tsaya ba, har ila yau ya ɗauki alƙawarin kawo musu cikakkun kayan aiki da ma na taimakon kuɗi don ƙarfafa musu gwiwa wajen ɗaukar duk wasu matakai da suka dace. Kewaye da manyan hafsoshin sojan ƙasar masu riƙe da manyan muƙamai a lokacin wannan ziyara, shugaban ya nuna cewa harkar tsaro ba kawai magana ce ta fatar baki ba, a'a, ita ce kan gaba da duk ɗan ƙasa ya kamata su taru kanta. Wannan ziyara ta garin Assamaka za ta kasance a kundin tarihin wannan ƙasa.
Kuma tana nuni da cewa a ragamar jagorancin Nijar akwai wani jajirtacce da ke da ra'ayin da ba gudu ba ja da baya kan kowane al'amari da ke da alaƙa da tsaron ƙasa.
An gaida Shama'una Isa Musa da wannan cigaban labari. Daga yanzu gwamnatin Nijar ta umarci dukkanin ma'aikatanta da su je su ajiye takardunsu na aiki domin ta ƙidaye su. Hakan ya biyo bayan lura da aka yi wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati ba su da cikakken takardu a cibiyar adana takardun ma'aikata ta ƙasa. Salisu ne darakta na ma'aikatan gwamnati ta jihar Maradi da ƙarin bayani.
Tantancewa dukkan dossier physique wanda ake cewa dossier na takarda wanda ya shahi takarda. Ka san akwai dossier na version electronic wanda ya shahi ƙwaƙwalwar ordinateur, kuma akwai dossier physique wanda ya shahi na takarda gaba da gaba. To wannan shine na takardar ne ake so a yi kowane ma'aikaci ya tabbata, a tabbata yana da takardun shi cikakki a wannan wuri da ake ce ma archive na fonction publique na ƙasa. Na farko shine a gani dai kowane ma'aikaci wanda ke akwai na ƙasa an samu dossier ɗin shi kenan, il est vivant, yana raye kuma yana aiki. Tunda akwai prise de service, akwai komi, kenan yana raye. Na biyu, wannan takardun da za a tattarawa ajiye su ne ake. Yau in kana buƙatar takardar ka ta ɓace kwata-kwata an rasa inda take. To dama kana da dossier can, sai a je a ɗauko cikin wannan takardun, sai ka zo ka yi photocopy ka maida ka amfani da wannan takarda. Dan kai ne aka yi ma. Na uku, idan ka tashi retraite tana yiwuwa kana da matsalar gangama wannan takardun. To dama akwai su. Sai ka je kawai a baka, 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 ka yi photocopy kawai ka tattara dossier ka hankali kwance babu wani matsala cikin jin daɗi. To amma an babu su ma kaga sai an sha wahala. Abu na gaba, kaga wannan dossier ɗin zai sa a tantance fonction publique ta tantance ma'aikaci nawa ke akwai cikin ƙasa. Kowane ministère ma'aikaci nawa ke akwai, kuma a yi base tasu kowanne da ma'aikatansu, kowanne a tsari mai tsari, kowane service ministère ga ma'aikatansu.
Kuma wani ya rasu an gano.
Kuma amma sun ganewa wanda an ce dossier physique, dossier ga hannu wannan na takarda. To in babu kala ai ba yiwuwa ba wannan dossier. Akwai takardun ba yiwuwa a same su. Kuma dole sai manya kowanne hierarchy sai ya sa hannun shi. To an samu hierarchy kuma sai ka kawo an gani kai ne da kanka. Normal ƙa'ida sai ka kawo an tabbata kai ne, wani bai kama wani.
Aha.
A'a yo in aka haka nan ai sai a yi ma wani ya kawo. In ƙa'ida kai ka kawo dossier kai da kanka a ce wane ya kawo ga a rubuta ga dossier ɗinka. Wasu abubuwan aka musu parameter aka ce kowa ya kawo a region. Kenan tana yiwuwa wani sai a mai dossier a kawo.
Ne sai mutum ya zo da kanshi.
Ko da kai su manyan inspector ai ba ya sa takarda ba bisa hannun da bai ga mutum ba. A ƙa'ida ba a baka prise de service ba a baka komai sai da wanda ya sa hannunsu bisa hannun takarda ya sa hannu bisa takarda ba bisa ƙa'ida ko mutum ne nan in ta dawo ta gare shi. Me yasa? Saboda an gano wata matsala cewa dossier ɗin nan yanzu da ta kamata a ce kowa yana da shi kuma kowace takarda akwai ciki. Sai aka gano cewa da yawa daga cikin ma'aikata wasu ba su da dossier ɗin, wasu kuma suna da dossier ɗin amma takardun da ta kamata ba a ci ba a samu ko kashi 20%. Wasu kuma takardun ta bai su a samu kashi 50 ba, wasu kuma babu. Mun ga dossier ɗin da muka tai nema ma babu ko mun aika a samu wata takarda babu komai cikin wannan dossier.
Alhali kuma akwai ma'aikata.
Akwai ma'aikaci. Kenan an samu matsala kenan ta kamata sai aka ce to me ya kamata a yi? A yanzu a kiraya kowa da kowa ya sake yin takardu kenan sai a aje duk wani ma'aikaci da ka sani Na gwamnati sai ya yi wannan dossier ya tattara duka wannan takardun ta kamata kamin a aje.
Na gwamnati.
In kai aiki gidan gona kake akwai departmental sai ka aje dossier ɗin dans le département. Su kuma su kawo au niveau de la région. Région ya kai wa ministère na agriculture, ita kuma ministère da agriculture sai ta tura wa fonction publique. Shi ne ake cewa par voie hiérarchique. Haka nan haka nan. In education kake tattaro dossier ɗin ka kawo inspection. Inspection ta kawo daren, daren ta tura ministère na education, education ta tura a fonction publique su je can archive. Haka nan ne kowa sai ya yi wannan dossier.
Kun ce an jima da ɗauka wannan mataki. Mun san dai zuwa yanzu da yawa daga cikin ma'aikatan sun fara haɗa dusan ko wasu sun kai ma tuni.
Dossier ya yi nisa, dossier an haɗa dossier ba ka tsammani. Paske an ba da ne bakin 30 October. Bayan 30 October aka ƙara musu. Duk wannan ba matsala ba ne. Paske har yanzu a yanke ba aka ce mutane su kai dossier.
Tunda in ka ɗauki misali minister na education wanda shi ya ƙara ma 3 mois ga mutanen shi saboda ka a samu perturbation l'école. Wasu har sun ƙare sun daidaita, kawai kaiwa ne za a yi.
Ƙarshen abin da ya zaka kenan a fuskar labarin namu na sashen Hausa wanda ke zama bita akan na makon da ke shirin shuɗewa. A madadin Mahmudu Usman da ya sarrafa na'ura, Jazuli Salisu na gabatar da labarin ke fatan mu wani lafiya.